يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mune wa ‘yan uwa barka da zuwa wannan darasinmu na zaton na 20 da zai zama shida ko bakwai. Barka da zuwa wannan darasi. In kun tuna, satin da ya wuce shine sati na biyu da muka fara fassarar Hirzul Amani wa Wajhu Tahani na Imam Shatibi. To mun tsaya a baiti na 10. Za mu ci gaba kuma yau za mu tashi dai mujaddad baiti na 10, tunda yake duk dai yana cikin bayani akan wato siffofin makarancin Alƙur'ani, kuma daga nan bayanin ya fara. Ne wa Dr. Gwani Yahuza Hussein barka da zuwa wannan darasi namu. Satin da ya wuce ya yi mana bayani akan farshi na izifai guda biyu, lillazina ahsanul husna wa ziyada da kuma ma min dabba. To haka kuma yau zai ci gaba, zai ɗauki izin wa ila Madiyana, wanda yake shine izo na 24, da kuma izin wa ma ubarri'u nafsi, izo na 25. Ni kuma zan ci gaba da fassarar baitukan daga na 10, za mu je har na 15. Ina kuma yi wa gwana Zainab Tanimu barka da zuwa, duk da cewa tana Kefi inda ake yin musabaka ta karatun Alƙur'ani. Ina yaba miki wajen himma da kike, duk jihar da za a yi musabaka na ga kikan halarta, kuma na ga an turo mun da karatu da kika yi a wurin na da ƙira'a ta Hamza Khalaf daga ɗariƙar Shaɗibiya. To Allah ya ƙara basira. To yanzu saboda satin da ya wuce ba mu sa waɗansu baitoci da muka yi bayani ba, gwana yanzu za ta yi mana, za ta karanto mana baitoci tun daga na 6 har zuwa na 15. Amma mu kuma za mu tashi daga baiti na 10 ne zuwa na 15, saboda mun yi bayanin baitoci tun daga na farko har kusan zuwa na 10 ɗin. Gwana Zainab, bismillah.
وأخلق به إذ ليس يخلق جدة جديدا مواليه على الجد مقبلا. وقارئه المرضي قرى مثاله كالترجح عليه مريحا وموكلا. هو المرتضى أمن إذا كان أمة ويمامه ظل الرزانات قنقلا. هو الحر إن كان الحريا حواريا له بتحره إلى أن تنبلا. وإن كتاب الله أوثاق شافع وأغنى غناء واحبا متفضلا. وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا.
هنالك يحنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى. يناشد في إرضاعه لحبيبه، وأجدر به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القارئ به متمسكا، مجلا له في كل حال مبجلا.
To alhamdulillah gwana, mun gode. To kamar yadda kuka ji gwana ta karanta mana baiti na 10 shine inda Imam yake cewa wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna gana'in wahiban mutafaddila. Kuma littafin Allah, wato shine Alƙur'ani, shine mafi cancanta da yayi ceto ranar alƙiyama, kuma shine mafi cikar wadata, mai bayar da katafariyar kyauta, kuma mai ɗaukaka darajar makarancin Alƙur'ani. To muka ɗauki kalma ta awthaqu, tana nufin wanda za a dogara da shi, ko wanda za a amincewa, ko kuma wani wanda za a gaskata. To a nan ana maganar wato cancanta, cewa wannan littafi Alƙur'ani shi ya fi kowane abu cancanta wajen ceton makarancinsa a ranar alƙiyama. Shafi'in tana nufin mai ceto. Wannan kalma ta zo ta shafa'a da dama a Alƙur'ani, kamar a cikin Ayatul Kursi da Allah ke cewa man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi idhni. Haka kuma a cikin Baƙara, la tuqbalu minha shafa'a ko kuma la yuqbalu minha shafa'a, dangane da ƙira'ar da mutum yake yi. To akwai kalmo ta zo da dama. Sannan wannan ɓangaren baitin yana da alaƙa da hadithin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cewa iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti shafi'an li ashabihi yawmal qiyamah. Ku karanta Alƙur'ani, haƙiƙa zai zo yana mai ceton ma'abocinsa ko makarancinsa a ranar alƙiyama. Wannan daga Musnad na Ahmad. To sai kuma wahiban, wannan kalma tana nufin mai bayar da katafaren lada, saboda idan ka karanta Alƙur'ani zai zama cewa kana da lada mai yawa. Haka kuma ita wannan kalma ta wahiban, kamar muka duba cikin Surat Ali Imran, akwai aya da take cewa qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. Ma'ana ana roƙon Allah, yana roƙon Allah ya bashi zuriya tayyiba. To haka kuma a Ƙur'ani akwai inda Allah ake cewa innaka antal wahhab, haƙiƙa kai ne mai bayarwa. Alƙur'ani idan ka karanta harafi guda, mun ga cewa za a baka lada 10, kamar yadda zo a cikin Alƙur'ani da hadisi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani man ja'a bil hasanati Falahu ashrun amsaluha a ƙira'ar Yaqub, ko kuma falahu ashru amsaliha a ragowar ƙira'o'in ƙurra'u ɗin guda tara. Duk wanda ya zo da aiki kyakkyawa, to yana da kwatankwacin lada sau 10. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma a cikin hadithi yana cewa: man qara'a harfan min kitabillahi, wanda ya karanta harafi guda daga cikin Alƙur'ani, wato littafin Allah, falahu bihi hasanatun, za a rubuta masa hasana guda ɗaya, wato lada guda ɗaya. Wal hasanatu bi ashri amthaliha, ita kuma wannan hasana za a ba ninka ta gida 10. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce: la aqulu, ban ce alif lam mim harfun, ban ce alif lam mim harafi ɗaya ba ne, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Ma'ana alif ɗin yana da lada 10, lamun tana da lada 10, mimun ma yana da lada 10, lada 30 kenan. To mun gani cewa idan mahaddacin Alƙur'ani yanzu ya yi sauka Alƙur'ani, akwai ayoyi 332,600 da 'yan kai. Wannan ya nuna cewa idan mutum ya sauke Alƙur'ani yana da lada sama da 3,300,000. To sai kuma da muka ce mutafaddila, tana nufin ɗaukaka ko daraja ko girma. Akwai inda Allah yake cewa Qur'ani: yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, a cikin suratul Fath. Wannan shine misalin kalma ta fadl da muke da ita a cikin wannan baiti. To sai baiti na 11 ya ce: wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula. Shi Alƙur'ani shi ne mafi alherin abokin hira wanda la yumallu hadithuhu, wato maganarsa ko kuma zancensa baya ƙosar da mutum. Wa tardaduhu, wato yawan yin raddinsa ko kuma yawan karanta shi ko kuma yawan maimaita shi, yazdadu fihi tajammula, yana ƙara masa wato kyau da kwarjini. To malamai sun yi magana biyu a nan. Waɗansu lamirin sun mai da shi ga Alƙur'ani, cewa yawan karanta Alƙur'ani da ake yi sai ka ga yana ƙara masa kyau da kamala. Za mu iya ba da misali a nan yanzu, za ku ga cewa mutane, malamanmu da suke Allah ya ba su murya mai daɗi, kamar su Husari, kamar su Abdulbasit, suna karatun Alƙur'ani, sai ka ga cewa wato jin karatun yana daɗa ƙawata, yana sa zina, yana sa kyau da ƙawa ga Alƙur'anin. Haka kuma yanzu aka duba za ku ga kamar su Sudais, kamar su Aliyu Jabir, suna karanta Alƙur'ani, sai ka ji wata nutsuwa ma ta zo maka, sai ka dinga jin wato kamar ma sannan ake saukar da Alƙur'ani.
Akwai abubuwa da dama da suka faru, amma an ba da labarin wani mutum a Saudiya, nan Makka, da ya samu matsala da mai ɗakinsa, saboda tana zaune ba ta niyyar ta je masallaci ba, amma da ta ji Jabir ya ce Allahu Akbar, sai ta figi a sallata, ta ce yalla yalla, haram haram, Jabir Jabir. To sai mai gidanta yake ganin cewa bai kamata wato zama shauƙin muryar ne yake kai ta masallaci, kamata i zama cewa ibada ce za ta kai ta. Ni kaina wata shekara na je, Jabir ya gama sallah kenan, shi ya yi raka'a 10 ta farko, sannan Sudais ya karɓe shi. Har na ta da sallah zan bi Sudais, sai ga Jabir ya zo ta gabana da 'yan sanda guda biyu suna biye da shi. Ban san sanda na katse sallar ba, na miƙa masa hannu, muka gaisa, na ce masa barakallahu fik, sannan ya tafi. Sannan na koma na kuma sake ta da na sake ta da niyyar sallah. To wannan wato ƙur'ani kenan. To kwanan nan aka turo kuma wata mawaƙiya wadda take a ƙasar America, daga dukkan sunanta da komai ba musulma ba ce, amma ta karanta Amanar Rasul. Wato in ka ji wannan karatun sai ka ga kamar Abdulbasit ne yana yaro, ga tajwidin, ga makharij ɗin, komai. Wannan wato sai ka ga hawaye sai su zubo maka. To wannan yana ɗaya daga cikin kwarjinin da Allah yi wa karatun Alƙur'ani. To ko kuma lamirin ya koma ga shi mai karatun Alƙur'anin, cewa wato zai ƙara masa kwarjini da kyau. Kun gani yanzu dukkan makarantar Alƙur'anin nan da suka shahara a duniya, gashi nan, da ba wanda ya san Sudais, ba wanda ya san Shuraim, ba wanda ya san Jabir, amma darajar Alƙur'ani ta sa yanzu duk duniya, duk wani musulmi in ka faɗi waɗannan, saboda jinsu da ake yi wajen tarawih da tahajjudi, sun samu ɗaukaka, sun samu wato martaba. To haka ma ko ba masu ba, ko a nan za ku ga cewa duk mutumin da yake ya haddace Alƙur'ani, yana karanta shi, ƙur'anin nan yana ba shi daraja. Kullum ina ba mutane misali da cewa da azumi in na je Eko Lagos, na yin buɗe baki a gidan Alhaji Aliko Dangote. To za a yi magariba, za a yi isha, za a yi tarawih, ina nan a 10 ta ƙarshe za a yi tahajjudi. To duk sanda na yi sallama na juyo za a yi addu'a, sai in ji wani daɗi cewa yau ga mutumin da yake yafi kowa arziki a nahiyar Afirka, amma darajar nan da Alƙur'ani ya bani, gashi ya shine a bayana yake bi na sallah. To wannan ba ƙaramin wato ɗaukaka Allah yake ba wa makarancin Alƙur'ani ba. To wannan bayanin wannan baitin kenan. To da ya ce wa khairu jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula, shine muka yi bayani. Bayanin kalmomin jalisin shine wato Abokin hira. Yumallu tana nufin wato abu ya gundure ka, ko ka ƙosa da shi, ko ya ginshe ka, ko ya gajiyar da kai. To Ƙur'ani babu ko ɗaya a cikinsa. Kullum kamar yadda muke cewa, duk mahaddacin Alƙur'ani zai ɗauko yana tilawa tun daga Fatiha har ya zo ya sauka cikin Suratun Nas, amma da ya gama gaggawa ike yi ya sake juyowa. Wannan yana ɗaya daga cikin mu'ujizozin da Allah ya bawa Alƙur'ani. Ba wani aiki mai wahala da za ka yi shi ka gama, wani in ka gama ma so kake shikenan ba za ka sake yi ba. Wani kuma ka gama sai ka ga cewa bari ka ba da kwanaki ko watanni ma kafin ka sake yi. To amma a karatun Alƙur'ani da ka gama, to Allah Allah kake ka dawo, saboda sabunta shi da Allah yake a zuciyarmu. Sai ka ji wato kamar in kana yi kamar sannan ake saukar da shi. To hadithuhu tana nufin zancensa. Watar daduhu, wannan kalma tana nufin yawan maimaita shi ko nanata shi. To wannan shine bayanin wannan a baitin. To sai baiti na 12 ya ce: wa haithul fata yarta'u fi dhulumatihi min alqabr yalqahu sanan mutahallila. Yayin da mutum matashi yake cikin firgita ko tsoro a cikin dubban kabarinsa, shi Alƙur'ani zai zo masa da haske mai walƙiya tare da annashuwa. Alfata yana nufin wato saurayi ko kuma matashi. Wannan kalma ta gaba ita ce yarta'u. Yarta'u, yarta'u nan da ya kawo ta, ma'ana tana nufin wato firgita ko ɗimuwa ko tsoro. Ta bambanta da wadda ta zo a cikin Suratu Yusuf, inda Allah ya ce yarta'a wa yal'ab. Wannan za ku ga ta'un ɗin akwai alif a gabanta da ya ce yarta'u. Yarta'u tana nufin firgita, kamar inda ta zo a cikin inda Allah yake cewa a cikin Suratu Hud: فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط. To wannan ita ce wadda mai Shaɗibiya ya amfani da ita a nan ta tsoratarwa. Mutahallila tana nufin murna ko annashuwa ko farin ciki. To sai kuma baiti na 13 ya ce: hunalika yahnihi maqilan wa rawdatan wa min ajlihi fi dhirwati al-izz yujtala. To a can cikin kabarin, hunalika yahnihi zai masa lale marhaban, ma'ana zai taya shi murna yayin da kabari zai kasance wurin ƙailula, wato baccin rana, da dausayi na aljanna a gare shi. Kuma saboda dangantakarsa da Alƙur'ani, za a ɗaga shi inda za a tsinkayo shi a wuri mai ƙololuwar daraja. Hunalika tana nuni ga lokaci ko guri. Yahanihi tana nufin yana yi masa maraba ko lale ko kuma taya shi murna, ko taya shi murna. Maƙilan, wannan kalmar tana nufin wurin baccin rana ko kuma wurin yin ƙailula. In kun lura, A Hausa muna cewa ai yana ƙailula, daga dai kalmar Larabci ɗin ne. Wa raudatan, rauda tana nufin dausayi. Sai kuma zirwa tana nufin kamar yadda ya zo a cikin baitin wa min ajlihi fi dhirwatil izzi yujtala, wato ƙololuwar wurin da zaka ga zaka hango mutum. To banda wannan kuma akwai yujtala, wato abin da yake a bayyane ko abin da yake ƙarara. Baiti na 14, yunashidu fi irda'ihi li habibihi wa ajdid bihi su'ulan ilaihi muwassala. Shi Alƙur'ani wato zai ta yin naci, yana ta magiya, yana neman Allah ya gamsar da masoyinsa mai yawan karanta shi. Me zai fi Alƙur'ani ba da mamaki wajen yin wannan roƙon? Domin roƙon da Alƙur'ani zai yi lallai za a isar da shi. To muka ɗauki kalmomin yunashidu, naci, ina ganin daga nan Hausa suka ɗauki kalmar naci maimakon shi, da yake tsarin fitar haruffa na Hausa, ca da sha suna da dangantaka. To tana nufin roƙo ko naci ko mita. Li habibihi tana nuni ga masoyin Alƙur'ani. Akwai hadith na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa yaji'ul Qur'anu yawmal qiyamati fa yaqul, Alƙur'ani zai zo ranar alƙiyama yana cewa ya rabbi halle, fayulbasu tajal karama, thumma yaqulu ya rabbi zidhu, fayulbasu hullatal karama, thumma yaqulu ya rabbi ya rabbi irda an, fayarda an, fayaqulu lahu اقرأ وارقى ورتل، اقرأ وارقى، ويرد بكل آية حسنة. Alƙur'ani zai zo ranar alƙiyama yana cewa ya Ubangiji, ka yi masa asin da asin, wato ka yi masa kwalliya ta musamman, sai a sa masa kambu na karamci na girmamawa. Sai kuma ya ce ya Ubangiji, ka ƙara ƙawata shi da tufafi na karamci. Sai kuma ya ce ya Ubangiji, ka yarda da shi, wato ka yi masa abin da yake so. Sai a ce da shi karanta kuma ka yi ta yin sama, kana haye darajojin aljanna, kuma hayewar za ta dinga ƙaruwa dangane da yawan ayoyin da ka karanta. Ma'ana wato za ta dinga ƙaruwa bi kulli ayatin hasana. Wannan Tirmizi ne ya rawaito shi. Su'ulan ilaihi tana nufin abin da aka tambaya ko aka roƙa. To sai aya baiti na ƙarshe da za mu duba shine inda ya ce fa ya ayyuhal qari bihi mutamassikan mujillan lahu fi kulli halin mubajjila. Ya kai makarancin Alƙur'ani, ka riƙe shi ƙanƙam a cikin kowane hali kake, ka kuma girmama shi matuƙar girmamawa. Mutamassikan tana nufin yin riƙo da Alƙur'ani, a riƙe shi ƙanƙam, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walladhina yumassikuna bil kitabi wa aqamu salata inna la nudhi'u ajral muslihin. A ƙarshen aya ta ƙarshe a cikin Izifin ƙalal mala'u, kuma ita ce aya ta 170. Kuma waɗanda suka yi riƙo da Alƙur'ani kuma suka tsayar da sallah, mu ba za mu wofantar da ladan waɗanda suka yi aiki na ƙwarai ba. Wannan ita ce sura ta 7, Suratul Araf, aya ta 170. Haka kuma dai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: fastamsik billadhi uhiya ilaik innaka ala siratin mustaqim, a cikin Suratul Zukhruf. Wato wannan ita ce sura ta 43, kuma wannan ita ce aya ta 43. Ka yi riƙo da abin da aka saukar zuwa gare ka, haƙiƙa kana kan tafarki a madaidaici. Ya kuma zo a hadisi inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa: kitabullahi fihi alhuda wan nur, man istamsaka bihi wa akhadha bihi kana ala alhuda, wa man akhta'ahu dalla. A cikin littafin Allah, wato wannan Alƙur'ani mai girma, akwai shari'a da haske. Wanda ya riko da shi kuma ya aiki da shi ya kasance akan shari'a, wanda kuma ya saba masa ya taɓe. Mujillan, wato mubajjilan, waɗannan kalmomi guda biyu ma'anarsu ɗaya, kuma suna nufin mutum mai girmama ko mutunta wani abu. To wannan shine a baiti na ƙarshe da za mu duba a yau. Zan mai da ku ga Dr. Gwani Yahuza Hussein ya ci gaba da wannan darasi da muke yi na yau. Gwani, bismillah.
Yan uwa masu sauraron wannan shiri mai albarka, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Hakanan ina mai addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya saka da wa dukkan yan uwa da alheri, musamman Dr. Gwani Faruk Umar da su Malam Mustapha da su Gwana Zainab da sauran gwanaye dai da suke tattare da mu kuma suke bibiyan mu a wannan darasi mai albarka. Kafin in fara magana akan bambancin da ke tsakanin Hafsu da ƙira'ar Hamza, zan yi tsokaci ko ta'aliki ko faɗakarwa akan bambanci na ƙarshe da muka faɗa a satin da ya wuce wajen ƙalu salaman ƙala salam, a inda ya kasance kuskuren shine da na zo na ce inda aka samu bambanci tsakanin Hamza da Hafsu shine ƙalu salama. Hafsa yana karantawa ƙalu salama, shi kuma Imamu Hamza yana cewa ƙalu silm. To wannan kuskure ne. Abin da kuma ya ja ni da yin wannan kuskure ɗin saboda ɗalibai, ko da nan gaba za ku gani a cikin Alwafi fi Sharhi Shatibiya na Imam Abdul Fattah Alqadi, shi ne wanda ya kawo kalman ƙalu salama ɗin. Sosai yadda na karanta sai na zo na bayyana, amma daga baya alhamdulillah Allah ya sa na fahimci cewa shi mai Alwafi ne ya yi kuskure, ni ma kuma bina'an akan shi ne wannan kuskure ɗin. Yanda maganan take shine cewa inda aka samu saɓani a wajen ƙala salam ne, ba a ƙalu salama ba. A wajen ƙala salam Hafsu na karantawa ƙala salam, Hamza kuma yana karantawa ƙala silm. Zai ce, ka gani, in ya shi Hafsu ya ce ƙala salamun qaumun munkarun, shi kuma Hamza zai karanta ƙala silmun qaumun munkarun. Kuma Imamu Shatibi ma lafaza bi wannan ɗin ƙala salam ɗin, sun da sa ya huna ƙala silmun kasruhu wa sukunuhu wa kasrun wa fawqa turi sha'a tanazzala. To duk wanda yake karanta yake da ainihin Alwafi fi Sharhi Shatibiya zai iya gyara insha Allah wannan kuskuren in ya je ƙarƙashin wannan baiti ɗin. A waɗannan izin da muke ciki kuma, izin shine wa ma ubarri'u nafsi, shine ko ya a wannan izin shine muna da ainihin wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun, wa ila Madayana dai ko wa ila Madayana, izin wa ila Madayana, muna da wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun, ƙarshen wato Suratu Hud. Imamu Shatibi yake cewa: wa khataba amma ya'maluna huna wa akhiran namli ilman amma wartada manzila. Da nan ƙarshen Suratu Hud, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, da kuma na ƙarshen Suratun Namli, wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Ya ce Hafsu yana karantawa da me? Yana karantawa ne ainihin wato da ta. Ya ce me? Ya ce wa ma rabbuka bi ghafilin amma ta'malun. Nafi da Ibn Amir ma suna tare da Hafsu. Amma Imamu Hamza yana karantawa ne da ya'ul ghaib, sai ya ce wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malun. Hakanan shi ma Imamu Hamza yana tare, waɗanda ba a ambace su ba tare da Hafsu suna tare da Imamu Hamza, suna karantawa wa ma rabbuka bi ghafilin amma ya'malun. Waje na biyu shine inda Imamu Shatibi yake cewa wa bushra ya hadful ya'i thabtun wa muyyila shifa'un. Yace wa muyyila shifa'un wa qallil jihbidan wa kilahuma an ibn al-ala wal fathu anhu tafaddala. Amma za mu dai takaita akan bambancin da yake tsakanin wato ainihin Hafsu da Hamza a nan, shine cewa kalman kan qala ya bushara ya hadha gulam, cewa Hafsu suna karanta qala ya bushara hadha gulam, Hafsu haka yake karantawa. Amma shi kuma wato Imamu Hamza yana karantawa da imala ne, ya ce qala ya bushire hadha gulam. Duk da dai ba ma kawo abubuwan da yake shafi usulu, to amma a nan Imamu Shatibi shi ma ya sa wannan kalmar ne a cikin farsh, shi ya sa mu ma kuma muka kawo ta domin ya zama cewa mun bi ainihin shi nassin Imam Shatibi din. Sannan waje na uku shine qala tazra'una sab'a sinina da'ban ko da'aban fama hasadtum fadharuhu fi sumbuli. Ko dai a karanta da sukun na hamza da'aba, ko kuma a karanta da fataha. Imamu Shatibi ya ce da'ban li hafsihim faharrik. Ya ce kalman da'ban in kana karanta da Hafsu to ka karanta da haraka. In an ce haraka kuma, kamar a can yanda ya gabata shine cewa wa haythu aqulu, duk da lokacin da ya ce haraka yana nufin fataha, sai ya zama kishiyarta kuma zai zama me? Zai zama sukun. To Hafsu yana karantawa da aba da fataha, shi kuma Imam Hamza yana karanta da ainihin sukun, ya ce da ba. Qala tazra'una sab'a sinina da ba fama hasadtum fadharuhu fi sumbuli. Waje na huɗu, kalman da Allah ta'ala yake cewa wa fihi ya'sirun. Imamu Shatibi ya ce wa khatib ya'siruna shamardala, cewa kenan Hamza da Kisa'i ma yana tare da shi, yana karanta wa fihi, yana karanta kalmar nan wa fihi ya'sirun, sai ya karanta da ta'ul khitab, sai ya ce wa fihi ta'sirun. A inda kuma Imamu Hafs yake karantawa da me? Yake karantawa da ya, ya ce wa fihi ya'sirun. Sai waje na biyar, Allah madaukin sarki yana ce cewa wajen naktal wa inna lahu lahafizun. Shi qalu ya abana ma laka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun arsilhu ma'ana gadan yarta' wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Qala hal amanukum illa. To wajen dai naktal ɗin nan.
Falamma raja'u ila
qalu ya abana muni'a minna al-kayl fa arsil ma'ana, yawa, fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafizun. Imamu Shatibi yake cewa wa naktal biya shafin, biya shafin kenan, fa arsil ma'ana akhana yaktal. Haka Imam Hamza yake karanta da shi da Kisa'i, yaktal da ya'un. Hafsu kuma yana karanta da nunu, naktal, fa arsil ma'ana akhana naktal wa inna lahu lahafizun. Sai kalma ta shida ita ce kalman yuha ilaihim, kalman wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. To abin da Imamu Shatibi ya ce shine sai wa yuha ilaihim kasru ha'i jami'iha wa nunun ulan yuha ilaihi shadan ala. Kenan waɗannan kalmomin sun zo ne a Ƙur'ani kala biyu, ko dai su zo yuha ilaihim da jam'i, ko kuma su zo yuha ilaihi da ifradi. To ya ce duka inda kalman ta zo yuha ilaihim, to hakanan shi ai wato
Hamza.
Yawwa, shi Imamu Hafs yana karantawa Da yi wa wannan ha'un ɗin ya mishi kasra, sannan kuma da nunu, sai ya zama nuhi ilaihim. Ya ce kasru ha'i jami'iha wa nunun, sannan ulan shine Hafsu. Amma in ya zo sai ya zama kenan cewa idan ilaihim ne na yuha ilaihim, Hafsu zai karanta nuhi ilaihim, shi kuma Imamu Hamza zai karanta yuha ilaihim, zai mata ya sabawa Hafsu. Amma idan ya zama yuha ko nuhi ilaihi ne wanda yake ya zo da ilaihi, to sai ya kasance ainihin da Hafsu da Imamu Hamza har da Kisa'i suna karantawa iri ɗaya, babu saɓani. Wannan guraren inda ya zo da yuha ilaihim kusan ya zo a aya guda uku. Akwai wannan ayan ta nan ta cikin suratu Yusuf, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim min ahli alqura. To a nan Hafsu zai ce nuhi ilaihim, Hamza zai ce yuha ilaihim. Sai suratul Nahli, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Hafsu zai ce nuhi ilaihim, Hamza zai karanta yuha ilaihim. Sai a waje na farko, saboda su biyu suka zo a cikin suratul Anbiya, to waje na farko shine wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Haka Hafsu zai karanta nuhi ilaihim, Hamza zai karanta yuha ilaihim. Sai ya zama waje na biyu a cikin suratul Anbiya wanda ya zo da ainihin abin nan ɗin ifradi, wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Sai ya zama a nan da Hamza da Hafsu suna karantawa iri ɗaya, dukansu za su karanta nuhi ilaihi. To wannan shine waje na shida. Waje na bakwai shine inda wato Imamu Shatibi yake cewa wa thaniya nunjih dhif wa shaddid wa harrikan kadha nal, a inda yake nuna cewa da Ibn Amir da Asim, wanda Hafsu rawi ne na Asim, su suna karantawa fanujjiya man nasha, fanujjiya man nasha. Za su cire nun ta biyu, sannan su yi wa jim ɗin nan shadda, sannan kuma su yi wa yawun ɗin fataha, fanujjiya man nasha, a inda shi kuma sauran suke karantawa fanunji man nasha da yaɗin ta biyu, sannan kuma babu tashdidi akan jimin, sannan yawun ɗin kuma su karanta ta da sukuni, wanda Imamu Hamza yana ciki haka yake karantawa fanunji man nasha. Waje na takwas inda Imamu Shatibi yake cewa wa zar'un nakhilun ghairu sinwani nawwala lada khafdiha raf'un ala haqquhu tula. Wa zar'un nakhilun ghairu sinwani nawwala. Ce wannan da yana nuna ma cewa waɗannan kalmomin da kalman zar'un da nakhilun da sinwanun da gairu, duka ɗinsu waɗannan wato lada khafdiha raf'un ala haqqahu tala. Ibnu Kathir da Abu Amr da Hafs, wanda Hafs yana ciki, shi suna karantawa da me? Suna karantawa ne da rufu'a, wanda shi kuma Imamu Hamza yana cikin waɗanda suke karantawa da khafd, wato shine za su karanta da kisra, wa zar'in wa nakhilin sinwanin wa ghairi sinwan. To amma a nan za ka ga Imamu Shatibi ya ce sinwani nawwala. Sinwan ta farko ita ce aka samu saɓani a cikinta tsakanin ƙurra, inda Hafsu yake karantawa da rufu'a, shi kuma Imamu Hamza yake karantawa da kisra, ko waɗanda suke tare da Hamza da kuma waɗanda suke tare da Hafsu. To amma sinwan ta biyu wadda ta zo bayan gairi ko gairu ko gairi ga waɗanda suka karanta, to dukkansu sun haɗu akan cewa suna karanta ta da me? Da tanwini ne, kisra, wace wa gairu sinwanin ko wa gairi sinwanin, gwargwadon yadda ƙira'ar mutum ta karanta. Amma dai sinwanin ta biyu dukansu suna karantawa ne da kisra, kasancewar ta mudafun ilaihi ne. Sai waje na tara inda Imamu Shatibi yake cewa wa dhakkara tusqa Asimun wa Ibn Amirin, cewa tusqa bima'in wahid ko yusqa bima'in wahid. So Asim da Ibnu Amir, an ce Asim ma'ana Hafsu yana ciki, kaga tun da rawi ne na Asim, suna karantawa yusqa bima'in wahid da ya'u ta tazkir, cewa yusqa, sai su yi tazkirin ainihin kalba wannan fi'ili din. Shi kuma Imamu Hamza da waɗanda suke tare da su, wanda ba Ibnu Amir da Asim ba, su kuma suna karantawa Tusqa da ta'ut ta'anis, sai su karanta tusqa bima'in wahid. Wannan shine waje na tara. Sai waje na 10 inda Imamu Shatibi yake cewa wa qul ba'dahu bil ya yufaddilu shulshula, cewa kalmar nufaddilu wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. So shi Hamza da Kisa'i suna karantawa ne da ya, su ce yufaddilu wa yufaddilu ba'daha ala ba'din, a inda Hafsu da waɗanda suke tare da shi suke karantawa wa nufaddilu da nun, su ce wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul. To a nan waɗannan gurare 10 insha Allah a taƙaice a nan ne inda za mu tsaya. In Allah ya kai mu sati na gaba kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Gwani, Allah ya saka da alkhairi da wannan bayani da ya mana na waɗannan izfai guda biyu. Gashi mun shigo a cikin suratul Ra'ad, wadda ita ta haɗa ta kammala izifi guda biyu. A ƙarshen izin wa ma'ubari'u ya shigo cikinta. In Allah ya kai mu darasi na gaba, gwani zai mana bayani akan wato baitoci ƙwaya biyar ne ga su a cikin suratul Ra'ad, wanda ni a wurina tun daga farkon Shaɗibiya wannan littafi har ƙarshensa babu inda na ga ya kai ƙololuwar gwanancewar wannan malami fiye da wannan wuri. To na tabbata in Allah ya kai mu sati mai zuwa za ku ga cewa wato ba ƙaramar basira da hikima Allah ya bawa wannan malami ba. Da wannan nake cewa da jama'a mun zo ƙarshen wannan darasi. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
يفيض القلب إيمانا ويبقى العقل حيرانا، يقول الدهر حكمته يبوح بسر ما كان.